Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin rayuwarmu a yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Akan Ƙanwata, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Ummu Bashir, wadda yake zuwar muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Anty Mira ta je gurin Daddy da zancen. Ta gaya masa, ya ji daɗi, don gaskiya yana son ya ga ta yi aure ita ma. Nan ya ce kar ta damu, za su yi magana da Momi. Cikin farin ciki ta kira Malik ta faɗa mai, shi ma ya ji daɗi. Addu'ansu dai shine Allah ya sa ta yarda. Daddy da kanshi ya same ta da maganar, aiko ta girgiza sosai don bata taɓa tunanin hakan ba. Nan ta nuna ita fa sam bata yarda ba. Da ƙyar Daddy ya shawo kanta, ya yi mata nasiha sosai, inda jikinta ya yi sanyi, ba a sa ranta ba dai ta yarda. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Wani gida mai shegen kyau Malik ya gina ya tare shi da Inna. Lokacin da Ashraf ya kai Dija, ai kamar ta zauna a gidan tsabar farin ciki. Inna ce ke bata labarin auren da Malik zai yi da Mira. Hankalinta ya tashi. Wato Mira da bata da kirki tana mugunta mata shine yanzu yayanta zai aura? Kuka ta fashe da shi sosai. Ai ba shiri Malik da ya ji kukanta ya shigo yana tambayar lafiya. Cikin kuka ta ce, "Gaskiya ni yayana ba na son ta. Muguwa ce, ka auri wata kawai, amma ban da Anty Mira." Hankalin shi a tashe ya ce, "Yi shiru ƙanwata, amma tana da kirki ba, na san tana son ki." Ta ce, "Ni dai wallahi ban son ta." Cikin rarrashin ta ya ce, "Ya isa haka ƙanwata, abin da kike so shi za a yi." Sannan ta haƙura. Ashraf ya zo suka tafi gida, shi dai ya lura ranta a ɓace, amma bai yi tunanin wani abu ba, a tunanin shi kewar su Inna take yi. Wannan shine ana wata ga wata, domin Dija ta ce sam bata yarda da auren da yaya Malik zai yi ba. Ya shiga tashin hankali, don yana son farin cikin ƙanwar shi, amma kuma yana matuƙar ƙaunar Mira. Haka dai suka bir suka yi ta bashi haƙuri, suka ce ya yi auren don yarinta ke damun Dija, shi dai baya son ɓata mata rai. Ɓangaren Mira ta shiga tashin hankali, haka ta sa Dija a gaba tana ba ta haƙuri da nuna mata cewa ta yi nadama kuma tana son ta. Ita dai Dija ta dage ba ta so. Haka ma da Ashraf ya ji, ya ce ta faɗa ma yayanta cewa ta yarda da auren. Ta yarda da auren. Kuka ta sa mai da ya ce haka, ita gaskiya ta ƙi yarda. Nan ya ce sai ta faɗa mai dalilin da ya sa ta ƙi yarda. Nan ta faɗa mai komai akan abin da Anty Miran ta yi mata. Ya tausaya mata sosai kuma ya ba ta haƙuri tare da nuna mata ta yi haƙuri. Komai ya wuce tunda yanzu Mira na ba ta haƙuri. Tsananin ƙaunar da take ma mijinta Ashraf sai ta amince, domin ta tuna lokacin da ita ma yayin nata ya ƙi amincewa, but at the end kuma ya amince. Don haka kiran shi ta a waya ta ce ta yarda da auren. Komai ai ya wuce sosai, ya ji daɗi. Nan take ya kira Mira a waya. Da ƙyar ta ɗauka don haushi take ji. Wai me yasa zai ce sai ƙanwar shi ta amince za a yi auren bayan suna son junansu kuma manyansu sun amince? Nan ya sanar da ita, ai ta yi murna sosai. An sa ranar ɗaurin auren Malik da Mira nan da sati 3 masu zuwa, inda za su tare a nan gidan da ya gina. Nan aka fara shirye-shiryen biki. Bayan sati 2. Biki saura sati 1 kenan, inda Dija ta yi ta Ashraf kuka, wai sai ya barta ta je gidansu domin a fara shirye-shiryen biki da ita. Ba don ya so ba ya barta, shi da kanshi ya kai ta. Sai ana gobe ɗaurin aure ta dawo gidanta, inda aka yi Arabian night. Rana ba ƙaramin kyau ta yi ba, kamar ita ce amaryar. Ashraf kuma sai makale mata yake, dan ma gurin babu maza, da ba zai bar ta ba. Washe gari da misalin ƙarfe 2 na rana aka ɗaura auren Abdulmalik Bilal Nasir tare da Amira Bilyamin akan sadaki mafi daraja ₦50,000. Dubban mutane sun shaida ɗaurin auren mai cike da tarin albarka. Around 8 p.m. aka ɗauki amarya zuwa gidanta. Gaskiya gida ya yi kyau sosai domin side ɗin Inna daban, nasu daban. Guri ya yi kyau masha Allah. Nan aka watse aka bar amarya da ango. Bayan mutane sun watse, Dija ta yi wanka ta sa wani irin night gown masu shegen kyau. Ga wani irin ƙamshi mai sanyi da daɗi da ke tashi a jikinta. Tana zaune gaban dressing mirror tana shafa lotion, Ashraf ne ya shigo, hannun shi riƙe da leda. Ƙarasawa ya rungume ta yana shaƙar ƙamshinta.
Cikin wani irin yanayi ya ce, "Baby, I love you and I missed you." Miƙewa tsaye ta yi tare da nufan bed tana cewa, "I'm feeling sleepy." Da sauri ya nufo ta ya ce, "No baby, don't say that. Na yi kewarki and you know na yi ƙoƙari tun last week fa." Cikin shagwaɓa ta ce, "Yo ai ka san fa." Katse mata magana ya ta hanyar haɗe lips ɗinsu ya fara kissing ɗinta in passionate way. Ni ko ya fara kissing ɗinta in passionate way. Bayan wata ɗaya, Momi ta takura ma Dija sosai, komai na gidan ita take yi, har girki wani lokacin ita take yi. Ashraf bai taɓa sanin haka ba, saboda cikin wata baya zama, kullum yana gurin aiki, sai dare idan ya dawo. Sam baya samun time sai weekend, yanda yana ɗan lura da haka, sai dai da ya yi magana, Momi za ta haushi da bala'i. Momi ta zaune da matar Daddy suna hira, inda Momi ke faɗa ma matar Daddy wacce ake kiranta da Ummi cewa gaskiya ita ba ta son Dija. Bare yanzu da ta ji shiru ko ciki ba ta da shi. Gaskiya ita tana son Ashraf ya yi wani auren. Murmushin mugunta Ummi ta yi a ranta cewa take, ai faɗuwa ya zo daidai da zama. Dama ga ‘yarta Mufida, sai kawai ta auri Ashraf, domin dama Ummi irin matan nan ne masu son abin duniya. Bare ta san irin dukiyar da su Ashraf ke da shi. Haka kuma tana ƙoƙarin Saif yaronta ya auri Hana nan gaba. Gyara zama ta yi ta ce, "Mai zai hana mu haɗa Mufida da Ashraf?" Cikin sauri ta kalli ta ce, "Kina ganin za su so junansu?" Dariyar samun nasara Ummi ta yi ta ce, "Ko ma ba sa son junansu, za su so daga baya, tunda yanzu muna da iko da su, don haka ni ina ganin ba matsala in dai Mufida ce." Momi ta ce, "To shi kenan, hakan ma ya yi, kin ga sai a yi auren zumunci kenan." Nan suka yi ta hira tare da shirya yadda bikin zai kasance. Lokacin da Ummi ta koma gida, ta samu Mufida da maganar. Da sauri Mufida ta miƙe tsaye, jin abin da Ummi ta faɗa. Ta ce, "Ummi, yanzu fa an daina irin wannan auren, ya kamata ku waye mana." Cikin fushi Ummi ta ce, Wato kenan mu ne ba mu waye ba ko? Fool kawai. Ana neman miki gidan hutu kina kaucewa, to ba zai yiwu ba. Dole sai kin auri Ashraf." Ta bar gurin. Tsaki Mufida ta yi a ranta ta ce, "Wannan Ummin sam ba ta waye ba, sai ka ce old school, wai auren dole. Ni wallahi yanda nake jin daɗin harka da mata, ba abin da zai sa na auri namiji." Nan ta yi ta jin haushin Ummi, don ita ko kaɗan ba ta son Ashraf, kai ita maza ne ma ba ta so. Ita Dija ce ke ba ta sha'awa, tana son yarinyar. Don haka ta kira wata ƙawarta a waya, ta faɗa mata abin da Ummi ta ce. Nan ƙawar ta ta zuga ta wai kar ta yadda. Mamzi ce zaune a falo tana jiran dawowar Ashraf daga aiki. Shigowa gidan ya yi da alamar gajiya a tare da shi. Rigar doctor ɗin shi na riƙe a hannun shi. Da ƙyar ya riƙe briefcase ɗin shi. Tsabar gajiya. Ƙarasawa ya gaishe da Momi. Sannan ya miƙe tsaye ya nufi hanyar upstairs. Dakatar da shi ta yi tare da umartar shi ya dawo ya zauna. Za su yi magana. Zama ya yana sauraron ta, inda ta sanar mai da maganar haɗa auren shi da Mufida. A razane ya miƙe cikin matuƙar tashin hankali ya ce, "Momi, don Allah kar ki ce haka. Ina son matata, kuma ni ba ni da sha'awar auren mata biyu. Please Momi, kar ki yi min haka." A fusace ta ce, "Shut up, ba na son jin komai don ba shawaranka nake nema ba. Wannan umarni ne." Kamar zai yi kuka ya ce, "No Mommy, please don't say that. I really love her." Daka mai tsawa ta ce, "Get out of here." Daka masa tsawa ta ce, "Get out of here. Nonsense. Yanzu kai dan baka da kunya har zaka kalle ni ka ce wai kana son matarka? Idan ba rashin kunya ba." Ran shi a ɓace ya nufi upstairs. Dija na kwance dan har ta fara bacci, sai gashi ya shigo. Da sauri ta je ta rungume shi tare da sakar mai kiss a kumatu. Daurewa kawai yayi, baya son ta gano wani abu. Sai da yayi wanka ya sa kayan bacci sannan ta kawo mai abinci. Da ƙyar ya iya cin abincin sannan suka kwanta barci. Dija jikinta yayi sanyi domin ta lura akwai abin da ke damun shi. Zama ta cikin shagwaɓa ta ce, "Ni fa na lura akwai abin da ke damun ka, kawai you don't want to tell me ne." Zama shi ma ya tare da hugging ɗinta ya ce, "No baby, babu komai, kawai aiki ne ya min yawa a office, that is why." Ta ce, "Are you sure?" Kiss ɗin forehead ɗinta ya ce, "Very sure, my baby." Nan suka shiga duniyar ma'aurata. Bayan sun yi wanka, Dija ta yi barci, nan ya zauna yana ta tunani. Ko shi gaskiya baya son Mufida, yarinyar ba ta da tarbiyya ko kaɗan, kuma sannan yana tunani dan ya san Dija ba za ta yarda ba. Gashi idan ta ƙi yarda, yayanta zai ƙi yarda shi ma. Dole ya san yadda za a yi kar auren ya yiwu. A haka ya kwana cikin tunani da baƙin ciki. An ɗauki tsawon sati 2 amma sam Ashraf da Mufida sun ƙi yarda. Gashi baya son Dija ta sani. Matar Saif ta haihu.
Ashraf da kanshi ya kai Dija. Aiko tun da ta ga beben ta ji tana son haihuwa ita ma. Yaron kyakkyawa. Bayan sun dawo gida, haka ta sa Ashraf a gaba da kuka sosai fa. Ya ce, "Baby, wai menene?" Cikin kuka ta ce, "Ni wallahi baby nake so, gaskiya ka yi min ciki ni ma in samu baby irin na sosai." Habawa, ai bai san lokacin da ya fara dariya ba. Maganar ta ya bashi dariya, ya ce, "I'm sorry baby, Allah shi ne mai bayarwa, don haka mu yi addu'a Allah ya bamu." Ta ce, "To tashi mu fara sallah, don gaskiya ina son baby, in yi ta mata wanka da kwalliya." Nan dai suka yi ta addu'a. Washe gari da rana, Momi ce ke faɗa ma Anti Mira auren da za su haɗa na Ashraf da Mufida. Sosai ta yi mamaki, kuma gaskiya ba ta son auren, domin ta san Mufida ba ta da tarbiyya. Ashe Dida na jin su, wanda shigowar ta falon kenan, a wani irin ihu ta yi, da sauri su Momi suka kalle ta, inda Momi ta ce, "Ke, ba ki da hankali ne za ki zo ki mana ihu?" Da sauri Dida ta riƙe ƙafar Momi tana kuka ta ce, "Don Allah Momi, kar ki yi ma Ashraf aure, wallahi ina son shi, don Allah kar ki sa a min kishiya." Tura ta Momi ta yi ta ce, "You are very stupid, dole sai ya yi aure don na tsane ki." Idanun Dija jajur ta kalli Momi. Ta kalli Momi ta ce, "Momi, me ne miki? Kika tsane ni haka? Idan wani abu ne ki faɗa min sai in gyara. Wallahi ba na son kishiya. Ki taimake ni don Allah." A fusace ta ce, "Ni dai na tsane ki ne kawai, kuma aure babu fashi sai an yi, don haka tashi ki bani guri." Cikin sanyin jiki ta bar gurin tana share hawaye. Anti Mira ta ce, "Momi, gaskiya hakan bai dace ba. Gaba ɗaya nawa Dija take da har za a yi mata kishiya? Momi, don Allah ki janye maganar nan." Hararta ta yi ta ce, "Sannu uwata, to ba zan janye ba." Ta ce, "Momi, na roƙe ki da ki janye. Idan da ni ce za a yi ma kishiyar za ki ji daɗi? Duk abin da ka yi ma 'yar wani za a yi ma naka. Ko Hana ba za ki so daga aurenta a yi mata kishiya ba." Jikin Momi ya yi sanyi domin ta san gaskiyar Mira ne. A ranar Jidda ta yi kuka sosai, Ashraf na dawowa ta faɗa mai, sai kuka take yi. Hankalin shi ba ƙaramin tashi ba, haka ya yi ta rarrashinta. Da ƙyar ta yi bacci a ranar. Cikin kwanaki 2 duk ta fita hayyacinta. Ga wani irin azababban ciwon kai da take fama da shi. Shi kanshi Ashraf hankalin shi a tashe yake. Ba ta son cin abinci, sai ta ɗan rame ta yi haske. Momi kuma ta dage sai Ashraf ya auri Mufida. Ɓangaren Mufida ko ta yi ta yi Ummi ta janye maganar auren taƙi, nan haka kawai sai ta bar gidan tsawon sati 2 ana neman ta, ba a ganta ba, don ta ce ba za ta dawo ba sai an fasa aurenta da Ashraf, don ita ba ta son maza a cewarta. Ranar Thursday, direba ne ya je school ɗin su Dija ya ɗauko su, suna shiga Dija ta ce ya kai ta gidan yayanta. Cikin mamaki Hana ke tambayar ta me yasa? Ta ce, "Ke ni fa ba zan koma gidanku ba, tunda wai kishiya za a yi min, gara in koma gidan yayana wanda ke so na." Hana ta ce, "Gaskiya kam ni ma dai ba na son Anti Mufida, ‘yar iska ce." Dija ta zaro ido. Nana ta ce, "I wallahi, ranar ta zo gidanmu shi ne ta rungume ni har tana cewa in cire rigana. Ai ko guduwa na yi, shi yasa ba na son tana zuwa gidanmu." Dija ta ce, "To, ni ma dai na ga tana sa kayan 'yan iska." Direba ne ya yi fakin a ƙofar gidan yayan Malik. Nan Dija ta fito tare da shiga ciki, straight side ɗin Inna ta yi. Tana zuwa ta faɗa jikinta tare da sakin kuka mai ƙarfi. Da sauri Inna ta fara tambayar ta me ke faruwa. Da ƙyar ta faɗa mata komai, Inna sai salati take yi domin ta san Dija yarinya ce. Bai kamata idan kishiya za a yi mata ba, a yi mata yanzu, don irin wannan sai a cuce ta. Nan ta dinga ba ta haƙuri, sannan ta ce ta yi wanka ta ci abinci. Bayan ta yi wanka ta sa wani kayan, don dama akwai wasu kayanta a gidan. Sai da daddare sannan ta nufi side ɗin Anti Mira, inda ta tarar da yayanta ya gama dinner. Bayan sun gaisa ne ta sa mai kukan shagwaɓa. Ya tambaye ta menene, sannan ta faɗa mai. Anti Mira ko shiru kawai ta yi. Dija ta ce, "Ni daga yau na dawo nan gidan, ba zan koma can ba." Ya ce, "Kar ki damu ƙanwata, ba kishiyar da za a yi miki." Da sauri cikin hararan Anti Mira ta ce, "In dai aka yi min, to kai ma sai ka yi ma Anti Mira." A tare suka zaro ido suna kallon ta. Anti Mira ta ce, "Ke ni sa'ar ki ce?" Ya ce, "Na yarda ƙanwata, don haka Mira ki yi ma Momi magana, ta bar wannan auren ko kuma ni ma na yi aure." Zaro ido ta yi cikin tashin hankali ta ce, "A'a, hakan ma ba zai yiwu ba. Insha Allahu za mu yi magana da Momi. Kin ji my sister Dija?" Ta ce, "Na ji dai." Shi ko Malik ya faɗi hakan ne kawai don Mira ta shawo kan Momi, ba wai zai yi ba ne. Ɓangaren Ashraf ko yana dawowa gida bai ga Dija ba, hankalin shi ya tashi, haka ya je ya tambayi Hana, nan ta faɗa mai cewa tana gidan yayanta. Ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba, Dan ya san yayan Dija ba zai yarda ta dawo ba in har ya ji mai ke faruwa. Haka ya koma bedroom, sai kiran wayar Dija yake, but ta ƙi ɗauka. Haka ya kwana cikin kewarta. Washe gari da safe, bayan ya yi shirin ofis, sai da ya biya ta gidan yayan Malik. Bayan sun gaisa ne Ashraf ya bashi haƙurin abin da ke faruwa, sannan ya nufi side ɗin Inna, inda ya tarar da su suna breakfast. Dija na ganin shi ta bar falon, gaishe da Inna ya yi, hankalin shi na kan bedroom ɗin da Dija ta shiga. Inna ta ce ya shiga bedroom ɗin tunda ita gudun shi take. Kamar jira yake ya shiga, yana zuwa ya rungume ta. Tura shi tai tana cewa ya ƙyale ta. Nan ya ce ta yi haƙuri ta koma gida. Ai nan ta sa mai kuka ita ba za ta ba, ba don ya so ba ya tafi ya bar ta. Anti Mira hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba akan maganar yayin Malik. Gidansu ta je ta yi ta yi ma Momi kuka. Ita ma za a yi mata kishiya, kuma ita ba ta so. Gaskiya ta janye maganar auren Ashraf da Mufida. Cikin sati 2, Ashraf da Anti Mira har da Hana sun sa Momi a gaba da cewar kar a yi auren. Don kullum sai Ashraf ya je gurin Dija, amma ta ki kula shi, sai ta ce sai dai ya fasa auren. Mira ma tana cikin tashin hankali, domin yadda Dija ke birkice ma yayanta da kuka, haka shi ma zai zo ya birkita Mira. Cewa ta sa a fasa auren ko ya yi aure, Hana ko tana goyon bayan yayanta ne. Ummi dole ya sa ta haƙura da haɗa auren ba don ta so ba, nan ta sanar da Momi cewa ta fasa auren don Mufida ba ta so. Momi daman kamar jira take, nan ita ma ta fasa tunda yaranta ba sa son auren. Daddy dama ya sa musu ido ne kawai, bai bi ta kansu ba. Lokacin da Momi ta tara yaran nata ta sanar da su an fasa auren, rungume ta suka yi cikin farin ciki. Ashraf da kanshi ya dawo da matar shi gida tun da an fasa auren, Mira kuma ta samu kwanciyar hankali. Yaya Malik ya faɗa mata dama wasa yake mata. Daɗi ta ji sosai. Ummi ta so haɗa auren Hana da Saif ɗanta, amma tana tsoron kar a kuma yanda aka yi nasu Ashraf. Don haka sai da ta tambayi Saif ko akwai wacce yake so, ai nan ya faɗa mata akwai wacce yake so. Akwai wacce yake so. Shiru kawai ta yi bata ce komai ba. Bayan wata ɗaya, Ashraf ya gano cewa Dija na ɗauke da ciki, don haka yana ba ta kulawa ta musamman. Ashe ma Anti Mira na da nata cikin ita ma. Ai nan fa aka yi ta farin ciki. Wata rana Ashraf ya samu ci gaban karatun shi da yake nema a London. Ai nan suka shirya shi da Dija suka yi ma 'yan uwa da abokan arziki sallama yayin da jirgin su ya ɗaga zuwa London. Rayuwar farin ciki shine ya ci gaba da gudana tsakanin Ashraf da Dija yayin da suke kula da cikin, inda ya kai wata 9 ta haife ɗa namiji. Yaya Malik da Inna sun zo inda ya bar Inna ta zauna mata zuwa yaron ya yi wayo. Ranar suna yaro ya ci sunan mahaifin Ashraf, wato Bilyamin, suna kiran shi da Khalifa. Su Momi ma duk sun zo da Hana. Bayan sati ɗaya, Anti Mira ta haihu, inda aka samu ‘ya mace wacce ta ci sunan mahaifiyar su Dija, wato Maimuna, ana ce mata Little. Momi ce ta zauna mata har aka yi 40, sannan ta koma gida ita da Hana. Khalifa na da wata 6 Inna ta matsa ita fa dole ta dawo Najeriya, ta gaji da ƙasar Turawa haka. Nan Ashraf da kanshi ya dawo da ita, satin shi ɗaya a Najeriya ya koma London. Rayuwar farin ciki ya ci gaba da gudana, inda Dija ta fara karatun law yayin da Ashraf ke karatun shi, suna kula da yaron su Khalifa. Bayan shekara 4, wani haɗaɗɗen park ne mai shuke-shuken flowers masu kyau, ga mutane sai harkar gabansu suke. Wani kyakkyawan yaro ne ɗan kimanin shekaru 5 na gan shi riƙe da balloons yana gudu. Wata kyakkyawar mace ce sanye take cikin riga da wando, ta sa kayan sanyi a sama, wanda ya kai har gwiwarta. Kanta ta yi rolling da veil, sai bin yaron take da gudu so take ta kama shi. Da sauri yaron ya rungume wani kyakkyawan mutum yana cewa, "Help Daddy, don't let her catch me." Ashraf kenan wanda ya ɗaga yaron sama yayin da kyakkyawar mace nan ta iso, wato Dija. Da sauri Ashraf ya tare ta yana cewa, "Oh my God, where are you running? After you know you are carrying my unborn child." Ko kula shi bata yi ba, sai ƙoƙarin riƙe hannun Khalifa take. Nan Ashraf ya ce, "What is happening?" Cikin shagwaɓa ta ce, "Dukan shi zan yi. Allah, bayan ya shanye min ice cream ɗina." Dariya Ashraf ya ce, "My love, stop behaving like baby now. He is your son, not little brother." Khalifa ko galo ya yi mata, ai haushi duk ya cika ta. Nan ta bar gurin ta nufi mota. Da sauri suka bi bayanta, suka shiga mota suka nufi gida, sai tsokananta suke. Suna zuwa gida ta nufi bedroom, ta ƙyale su. Da sauri Ashraf ya bi ta yana rarrashinta, tare da sanar da ita cikin satin za su koma Najeriya. Habawa, ai nan ta hau murna Ta manta da wani fushi da take yi. Ta hau shiri, sai dariya Ashraf ke mata. Cikin satin suka kammala shirinsu na tafiya Najeriya. Ashraf ya damƙa ma Saif aminin shi komai na ginin gidan shi, inda aka gina wani gida mai shegen kyau. Duk Saif ke kula da komai, sai dai su dinga waya da Ashraf. Yanzu an gama komai na gidan, inda Anti Mira da Hana suka je suka ƙara shirya gidan da
To masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai ku dakace mu zuwa shiri na gaba. Assalamu.